Assalamu alaikum. A ƙasar Burundi masu zanga-zanga sun koma akan tituna don nuna rashin amincewarsu ga niyyar shugaba Pierre Nkurunziza na neman tsayawa a takara na wa'adi na uku bayan yunkurin juya mulkin da aka yi a makon da ya gabata. Bari mu riga ƙasar Tanzania, inda dubban 'yan gudun hijira Burundi suna jira a maida su sansanin 'yan gudun hijira Inyarungusa a Tanzania. A can ƙasar Belgium, ƙungiyar EU za ta fara ayyukan soja a cikin teku don hana ƙawar ya ƙungiyar hijira, yayin da 'yan gudun hijira da suka mutu sun kai 2,000. Bari mu leƙa ƙasar Libya, inda hukumomi suka kai wa maɓuyar 'yan fasa ƙwauri a birnin Tripoli, inda suka tsare da 'yan ƙasar Afirka 45. A ƙarshe, a ƙasar Afirka ta Kudu, ministan kuɗi in halinan ya ce rashin samun lantarki a kowane lokaci shine babban abin da ke jawo bunƙasar tattalin arzikin ƙasar Burki. Assalamu alaikum, Abdulaziz Adili Toro.